Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da bijiro da sauye-sauyen da suka zama dole domin gina ƙasar. Tun daga hawa mulkinsa a watan 19 da suka gabata, an ga yadda Tinubu ya cire tallafin mai, ya sauya kasuwar canjin kuɗaɗen waje, ya gabatar da sabbin dokokin haraji, ya ƙaddamar da tallafin karatu, ya ƙara mafi ƙanƙanta albashi. Ya ce za su ci gaba da bijiro da sauye-sauye da suka zama dole domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da yalwa da ƙasarmu. A sakonsa da ya aika wa 'yan Najeriya na murnar cikar sabuwar shekara: "Muna kan hanya mai kyau ta gina Najeriya wadda za ta kyautata kowa. Kada mu bari wasu 'yan tsirari daga cikinmu da ke amfani da siyasa da addini da kabilanci su kawar da hankalinmu." An kawo ƙarshen hada-hadar tura iskar gas daga Rasha zuwa Turai ta cikin Ukraine, matakin da zai kawo ƙarshen cinikayya mai rahusa tsakanin Rasha da Tarayyar Turai. Shugaban Ukraine Zelensky ya ki bari a ci gaba da wannan harka, yana cewa hakan na taimakawa yaƙin da Rashar ke yi da ƙasarsa. Ya baiwa Turai shekara ɗaya ta shirya rufe bututun da ake amfani da su tsawon shekaru wajen tura gas mai sauƙi zuwa ƙasashen su. Hukumar gudanarwar Turai ta ce tasirin ba shi da wani yawa saboda tsare-tsare da suka aiwatar cikin tsanaki na samun gas daga ƙasashen Amurka da Qatar da kuma ƙasar Norway. A hukumance, ƙasar Zimbabwe ta kawo ƙarshen yanke hukuncin kisa bayan shugaba Emmerson Mnangagwa ya rattaba hannu kan dokar. A yanzu za a maye gurbin hukuncin kisa da zaman kaso na har abada, kuma mutane kusan 60 ne za su fara cin gajiyar dokar a ƙasar. An shafa kwamman shekaru ana ta kai ruwa rana kan batun hukuncin kisa, amma kotuna suka ci gaba da yanke hukuncin da suka hada da samun mutum da laifin kisan kai, cin amanar ƙasa da ayyukan ta'addanci. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi maraba da wannan doka da ta ce mai cike da tarihi ce. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya bayyana cewa sojojin Faransa za su fice daga ƙasar da ke yammacin Afirka a cikin watan Janairu wannan sabuwar shekara ta 2025, yana mai cewa ya kamata 'yan ƙasar Cote d'Ivoire su yi alfahari da zamantakewar sojin da ke tsakaninta da ƙasar. Da yake jawabin ƙarshen shekara ga al'ummar ƙasar ranar Talata, Ouattara ya ce Faransa za ta mika sansanin sojinta da ke Abidjan ga sojojin ƙasar a hukumance cikin kwanaki masu zuwa. Ya kuma ce za su yi alfahari da sojojinsu wanda zamani ya yi tasiri a yanzu. A cikin wannan tsari ne suka yanke shawarar kan shirin janyewa sojojin Faransa daga ƙasar ta Cote d'Ivoire. Faransa, wacce mulkin mallaka da ta yi a yammacin Afirka ya kawo ƙarshe a shekara ta 1960, tuni ta janye sojojinta daga Mali da Burkina Faso da Nijar bayan sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasashen suka raba gari da ita tare da nuna mata kyama. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce a karo na ƙarshe ƙasa na gargaɗin mayaƙan Houthi na Yemen da su dakatar da kai hare-haren makamai masu linzami cikin Isra'ila. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce idan mayaƙan Houthi suka ci gaba da kai musu hari, to za su iya fuskanta abin da ya faru da Hamas da Hezbollah da kuma Bashar al-Assad na Syria. Ambasada Danny Danon ya kuma gargaɗi Iran da cewa Isra'ila na da ikon kai hari ko ina a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da Iran, domin a cewarsa ba za su lamunci hare-haren da wasu ke samun goyon bayanta suke kai musu ba. To sai dai bayan sa'o'i da gabatar da gargaɗin, sojin Isra'ila sun ce sun samu nasarar kame wani makami mai linzami da aka harbo mata daga ƙasar Yemen. Bayan sanarwar da kaman makamai da Isra'ila ta yi, shugaban majalisar koli na mayaƙan Houthi Muhammad Ali Al-Houthi ya ce ba za su daina kai har-haren cikin Isra'ila ba. Kakakin mayaƙan Houthi Yahya Sari ya ce sun kai hari a filin jirgin sama na Ben Gurion da ke kusa da birnin Tel Aviv da kuma tashar wutar lantarki da ke kudancin birnin Kudus ta hanyar amfani da makami mai linzami a Zulfiqar. Mayaƙan Houthi dai na kai har-hare cikin Isra'ila a wani al'amari da suka bayyana a matsayin nuna goyon baya ga Palestine da Isra'ila ke kashewa a Gaza.